Bismillahirrahmanirrahim. Daulat Cartoon kashi na huɗu. Zama ya kusa da ita, nan take ta ji gabanta ya faɗi wanda bata san dalili ba. Hannu ya saka ya janye mayafin da ke lulluɓe a fuskarta. Yadda ta faru da ita shi ma haka ce ta faru da shi, saboda yadda gaban shi da ya ji ya faɗi. Tabarakallahu ahsanul khaliqin, ya furta a hankali tare da limshe ido saboda halittar da ya gani. Shi ma yadda ta kasance da ita bata taba ganin shi ba, shi ma haka ne. Bai taba tunanin haka take ba, tunda ko a hoto bai ganta ba, kawai dai yayi biyayya ne da maganar mahaifinsa. Kuma sai ya ji ta kwanta mishi a rai, yayi na'am da ita saboda tsagwaron tarbiyya da ya hango a tare da ita, da ya bijire ma iyayen shi da tuni yayi babbar asara. Idanunta a ƙasa ya hura mata iskar bakin shi akan idanunta ya ce, amarya ba kya laifi, ba za a ɗago kai a kalle ni ba ne? Kunya ce ta kama ta tunda take karan farko na rayuwarta bata taba jin kunyar namiji ba sai yau. A hankali ta ɗago kai suka da ido, ta kuma jin gabanta ya yanke ya faɗi. Da sauri ta yi ƙasa da kanta, yi murmushi ya ce, bari mu shiga ciki mu yi sallah ko? Yana mishi kai ta yi, ni kuwa na ce wai Daulat ce da jin kunyar namiji. Alwala suka yi suka fito, ya ja su jam'i. Bayan sun idar suka yi addu'a, yayi ya ɗora hannun shi a kanta ya yi addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu. Bayan ya gama ya kalle ta ce, kina jin yunwa ko? Bata yi magana ba, kawai dai sun haɗa ido, hakan ya fahimtar da shi kunya take ji. Miƙewa ya je falo ya ɗauko ledar da suka shigo da ita haɗe da plate ya dawo. Juya musu ya ce bismillah. Hannun da ta saka tare da yin bismillah ta kai bakinta. A hankali take ci, shi ma yana ci, bata ci da yawa bata ce mishi ta koshi. Ta zare hannunta, shi ma ganin haka yasa ya cire hannun shi ya miƙe ya ce, to mu je ki wanke hannu. Toilet suka shiga suka wanke hannu suka dawo. Rigar shi ya cire ya ajiye gefe, sai yar singlet. Yadda ta ga ƙirar jikin shi sai da gaban ta ya faɗi. Irin namijin da take fatan samu gashi yau Allah ya azurta da shi. Sai dai ina ma ba haka halinta yake ba, ashe dai shi ma ta raina shi, yana da abin da take so. Cikin zuciyarta kuma ta ce, ki tuna da abin da yake gabanki. Take ta canja fuska. Kusa da ita ya zauna ya ce, ni kam amarya ko sai na saya komi nata ne tukun za ta saki jiki da ni. Dan murmushi ta yi ta ce um. Miƙar da ita yi tsaye cire mata mayafin da ta lulluɓe jikinta da shi ya ce, baki jin bacci? Ina ji, ta bashi amsa a taƙaice. To ki canza kaya sai ki kwanta ko? Naga wannan kamar zai takura ki. Bata ce mishi komai ba, ya nufi inda akwatuna suke, buɗe ya ɗauko mata fingilar riga wai ta saka. Kallon shi ta ce, ba zan iya saka wannan rigar ba, yayi karama. Dan murmushi ya ce, ai ni zan gani ko yayi ƙaramin ma, ko kin manta ni mijinki ne? Ban manta ba, amma ina jin kunya ne, ta faɗa kanta a ƙasa. Ayya, ki daina jin kunya ta, yanzu mun zama ɗaya, kin ji? Karɓa ki saka sai mu kwanta. Haka yasa ta gaba ta cire kayan ta saka, ya kalle ta ya ce, ai ba a kwanciya da bra ko ke da shi zaki kwanta. Girgiza kai ta yi, ya ce, da kyau, zo na cire miki. Matsawa ta yi, gabanta sai duka yake ji, ta yi haka kawai tana jin tsoron shi, ga wani kwarjini da yake mata. Yana ɗora hannun shi a bayanta sai da ta lumshe idonta saboda laushin hannun shi. Cire mata yi kafin ta yi aune, wuf ya juya da ita suna fuskantar juna. Kirjinta ya zura ma ido, ga girma ga kyau, sun yi tsaye suna kallon shi. Amsar rigar yayi ya zura mata a jiki, hannun shi da ya taɓa kan kirjinta sai da ya ji wani tsikar jikin shi ta tashi. Kan gadon ta karanta addu'ar bacci. Ina gefe na ce, ashe dai ta iya tsiya ce ba ta barin ta ta yi. Bacci yake sanyi amma sam ya gagara, da ya rufe idon shi sai ya hango na fulaninta nata idon shi, amma sam ya kasa. Ita ma baccin take ba, kawai dai ta rufe idon ta ne. Hannun shi ya saka ya janyo ta jikin shi, kasancewar ta juya mishi baya ya samu damar zuba hannun shi akan cikin ta. Tafiyar tsutsa yake yi mata, take ta fara mutsu-mutsu. Hankali yake tafiya da hannun shi har ya shigar da su cikin rigarta. Kan nata ya saka hannun shi yana matsa yana ƙara shafa ko ina. Numfashinta duka biyu. Dan motsi ta yi tare da yin miƙa ta ce, please ka bari, ina jin bacci, na gaji, ni kuma bana jin bacci, ki yi haƙuri ki bari na yi mana, ina jin daɗin hakan, kin ji? Dan kukan shagwaba ta shiga yi tana shure-shure, ai kuwa ta bugi gaban shi. Nan take ji wani abu ya tsikare shi, bai daina ba sai ma sauri da ya ƙara saboda ba ƙaramin daɗi ya ji ba. Gashi na fulanin nata ga laushi ga santsi, shi yasa ya ji ba zai iya haƙuri ba. Birkito ta yi ta juya suna fuskantar juna. Rigar jikin ta ya cire mata, shi ma ya cire nashi ya haɗe ƙirjin su. Wani irin daɗi ya ji ya ratsa duk wani sashe na jikin shi. Tsakiyar na fulanin ta ya saka kanshi yana gogawa, gashin kanshi yake shafarwa. Wani irin miƙa ta yi da ƴar ƙarama ta kunna ta kuma danna kanshi ciki. Gefen ta yana mai da numfashi, ita ma tana mai da numfashi. Gefe guda ta yi tana zubar da hawaye saboda ta sha wahala, bata taɓa samun namijin da ya bata Wahala irin yau ba, amma babu ƙarya ya iya sarrafa mace, gashi yana da sweet. Gefen da take ta mirgino ta rungume ta jikin shi yana saka mata albarka. Cikin ranta ta ce, "Allah na gode maka da bai gane ni ba budurwa ba ce. Ina jin da cikin daren nan zai sake ni." Kunnen ta sai ta ya raɗa mata ya ce, "Mu je na yi miki wanka sai mu yi bacci ko?" Hannu ta sa ta rufe fuskar ta, duk kunya ya rufe ta. Cire hannunta ya ce, "Kina jin kunya ta ne?" Yana mishi kai ta yi tare da yin murmushi. "Zaki daina ma tun da kin riga kin zama matata. Bai kamata ce kina jin kunya ta ba." "Haka ne, na daina. Yauwa ko ke fa?" Ya faɗa yana lakuce mata hanci. Cikin zuciyarsa kan mamaki yake, ashe za ta tarbe sa haka. Yayi tunanin zai sha wahala kafin ya samu ta bashi haɗin kai. Gashi kuma abin ba haka ba. To ko dai dama tana son shi kam. Haka ya ta tunanin kafin ya sungume ta suka shiga toilet suka yi wanka, ya dawo da ita ya ɗauki zanin gadon ya canja wani, sannan suka koma bacci. Ana kiran sallah asuba ya farka, ita ma ya tashe ta suka yi alwala suka fito, shi kuma ya wuce masallaci. Da safe kuwa ya riga ta tashi har yayi wanka ya fito yana gaban miro yana shafa mai, yana juyowa kuwa ta yi wata iriyar miƙa gaba ɗaya na Fulani sai da suka fito waje. Yayi gaba ɗaya hankalin shi ya tashi, miki waye da tawul ɗaure a ƙugin shi ya nufi kan gadon. Hannu ya sa ya janye gashin da suke sauka kan fuskar ta, wani kuma ya rufe ƙirjinta yana ɗora hannun shi. Ta kuma yin miƙa tare da yin hamma. Bakin shi ya lasa ya janyo ta jikin shi ya ce, "Amarya, har yanzu ba a tashi ba ne?" Ƙara shigewa jikin shi ta yi ta turo baki gaba ta ce cikin bacci, "Eh, ni ban ƙoshi ba a baccin ba ne." Yar dariya yi saboda yadda ta kankame shi sai goga mishi ƙirjin ta yake. Ya ɗan ɗago ta, idanunta a rufe ya ce, "Dama bacci ma ƙoshi ake da shi?" Dan buɗe idonta sai kaɗan ta ce, "Eh mana, na gaji shi yasa." Zuba ma ƙirjinta ido yayi wanda suke da sheƙi ga kyau da girma ya ce, "Me kike yi kika gaji ne? Zan ce na gaji yanzu haka ma kin kuma gajiyar da ni." Ya faɗa yana miƙar da ita zaune. Abin manyan shi ta kama ta ce, "Nan ne ya gaji." Idanunta duk a rufe suke take magana. Runtse idon shi yayi saboda yadda ya ji riƙon har ƙwarin kanshi ya ce, "Ouch, zafi." Sake ta yi sai lokacin da buɗe idonta ta zaro ido, sai wata kunya ta kama ta saboda bai san wurin ta kama ba. Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Ban sani ba, ka yi haƙuri." "Ba zan yi haƙuri ba tunda kika taɓa sai na fanshi abuna." "Ayya, ai na baka haƙuri kam." "Eh, ban haƙura ba." Ƙasa ta ƙara yi da kanta ta ce, "To me zan yi maka ka haƙura? Ko shekara ban yi ba ka fara yin fushi da ni." Ta faɗa murya a raunane. "A no no, karki kuka, wasa nake miki fa. Na haƙura, sai dai ina son na ƙara ne kawai." "Me zaka ƙara, bacci?" Ta tambaye shi idan ta na cikin nashi. "A'a, abu mai daɗi zan ƙara yi." Fuskar ta ta rufe ya ce, "Kin ganki? Wallahi idan kina jin kunya ta zan zane ki." Bata ce komai ba ta yi shiru ya ce, "Kin amince?" Dan girgiza kai ta yi alamun a'a. Ya ce, "To yanzu kam na yi fushi da ke." Yana faɗar haka ya miƙe yana gyara zaman tawul nashi ya yi bakin miro. "Sorry, na yarda, kar ka yi fushi da ni. Dama Hajiya ta ce in dai kai fushi da ni Allah zai yi fushi da ni, kuma bana son haka, ka ji, ka yi haƙuri." Ta ƙarasa kamar za ta yi kuka. Dawowa ya hau kan gadon ya janyo ta jikin shi ya fara kisan wuyanta zuwa kirjinta, sai da ya sabis tukunna, sai kusan ƙarfe 10 ya sauka a kanta. Suka shiga toilet tare suka yi wanka suka fito a tare suka shirya. 11:30 daidai ya gama shirin shi tsam. Ya ce zai aiko direban shi ya kawo mata abinci. Ta ce ya bar shi za ta girka. Ta tambaye shi ƙarfe nawa zai dawo, ya faɗi mata sai yamma ko magariba. Daga nan suka yi sallama ya fita. Gyara gidan ta yi tsaf, ko ina ya ɗau kamshi. Bayan ta yi sallah tana zaune falo sai tunani take, gaba ɗaya ita gidan har ya ishe ta. Gashi ko lambar Hajiya ba ta da shi. Bare ta kira, sai kawai ta ji tana son ta ji muryar su yau kawai ta fara missing nasu. "Oh, ashe dai zan yi kewar Hajiya ni," Daulat ta furta a fili. Wayanta ne ya fara ringing, ta duba ta ga sunan Kulsum. Murmushi ta yi ta kara a kunne ta ce, "Ƙawata, na missing naki, yaushe zaki shigo ne?" "Ai dama kira na yi na ji ko mai gidanki ya fita. Muna hanya ni da Fahima, za ta zo ku yi sallama," in ji Kulsum. "Ayya, ya fita ai tun ɗazu, wallahi kin ganni kamar mayya ni ɗaya a gida." Kulsum ta ce, "To ga mu nan." Daga haka ta kashe. Babu jimawa kuwa suka ƙaraso, mai gadi bai hana su ba saboda Daulat ta sanar da shi za ta yi baƙi. Tana kicin ta ji maganar su a falo, da sauri ta fito ta tarbe su. Kulsum da sauri ta isa gare ta ta rungume ta, ta shiga kisan bakin Daulat, sai shafa kirjinta Daulat take iya ƙarfinta, ita ma sai shafa mazaunin Kulsum take. Fahima ce ta ga za su wuce gona da iri ta shiga tsakiyar su ta raba su tana faɗin, "Kai jarababbu, kwana ɗayan shine ko wani haukaci haka sai ka ce za ku ci babu." Mai da numfashi suka yi. Yar dariya Kulsum ta yi ta ce, "Haba Fahima, ke ma dai kin san ita ce rabin rayuwata, gashi kuma an raba mu, dole na zama mayunwaciya a kanta." Ta ƙara shi maganar tana janyo dole jikinta. Na sani da wannan dan wannan, amma ai ya kamata ku riƙa kai zuciyarku nesa, haba mana." Zama suka yi dukkan su kan kujera da ke falon. Kulsum ta ce, "Amarya a gidan Hashim, ni fa wallahi kishi nake da mijinki saboda zai yi ta shan romo yana bari na da takaici."
Fahima ta galla mata rara ta ce, "Dalla matsa can, ke kin fiya jaraba, ni ko lokacin da na yi tashin iskanci na wallahi ban kai ki ba. Akwai wata baby na ina son ta, tana suna Abuja take. Lokacin kwatsam ita ma iyayenta suka yi mata aure, wallahi ranar har kuka na yi, kuma da ta yi aure sai ta shiryu ta daina wannan harkar. Tun ina ƙoƙarin na dawo da ita hanya ta ci gaba, amma sam ta ki, ta daina ɗaga kirana. Kai in taƙaice muku, daga ƙarshe ma sai ta canja layi, dama kuma ita les take yi ba ta zina. Ke kuma na ga ko kuka ma baki yi ba wanda zai nuna kishin ki." Kulsum ta ce, "Han ba za ki gane ba ne, lokacin da na yi kuka na sai da na duba chat namu na dare da muke yi da video call jiya, sai da na yi kuka saboda ba zan samu kamar Daulat ba, ko da yake na ma samu amma ta yi min nisa." Fahima ta ce, "Wace ce wannan? Ga kinan kuwa?" Yar dariya ta yi ta ce, "Ni ma ba nisa na yi ba, idan kina so ma sai na haɗa ki da wasu yara na, don wallahi sun haɗu sun gaji da iya harka." A mai zai hana, ina take? Ki haɗa ni da su zan rage zafi. Kulsum ta faɗa cike da zumuɗi. "Kar ki damu, bari mu fita za mu yi magana." Dole duk tana jin su, sai da ta yi murmushi Kulsum ta ce, "Ya angon naki, amma dai lafiya dai ko? In ce dai bai fahimci komai ba." "Ai wallahi lafiya lau, babu komai, gashi ya iya harka, ban taɓa jin namiji wanda na gamsu da shi kamar shi ba. Ga kayan alatu kuma wallahi jiya kawai na gane tsantsan son da yake min, gashi baya son ya ga ɓacin raina. A iya jiya kawai, to ina ga zama yayi nisa, ai sai Allah." Takaici ne cika Kulsum, ji take kamar ta kashe shi, amma ya gama da ita. Fahima ta ce, "A to masha Allah, tunda bai gane ba ki ce kawai sai mu ci gaba da fantamawa." "A sosai ma kuwa," in ji Daular. Kulsum ce ta taso ta zauna kusa da Daular, ta zoge zip ɗin gaban rigar Daular da ike irin ɗinkin nan ne mai zip a gaban riga. Kirjinta ya bayyana a fili, ta ce, "Shi yasa na ga kayana sun kuma cika da kyau. Me ya baki kika sha jiya kawai na ga kin ƙara girma?" Murmushi ta yi ta janye hannun Kulsum da yake kirjinta, ta fitar da su babu kunya bare tsoron Allah. Dubawa ta yi ta ce, "Ke kika gani, ni ban ga komai ba." Wai haka? Ta tambayi Fahima. Fahima ta ce, "Eh to gaskiya ni dai ban ga komai ba. Kilan ita ta gani ne shi yasa ta faɗi miki haka." Kulsum ta ce, "Wallahi ke ma sai dai ki ƙi gaskiya. Sarai kin gani, ki kalla yadda kansu suke sheki mana." Fahima kawai ta ce. Miƙewa Daila ta yi ta cire kayan jikinta ta sai fan da bra ta ninke ta ce, "Bari na yi mana girki don yunwa nake ji." Da ido suka bi ta, kowa jaraba tana cin ta, sai juya musu mazauni take har ta kulle maganin su. Washe gari da safe kuwa da misalin ƙarfe 1 na rana 'yan uwan Hashim suka zo gidan. Tunda suka shiga suke ƙare ma gidan kallo saboda an ce musu 'yar gidan malami ce, malamin ma mai almajirai. Ba ƙaramin mamaki suka yi ba, su kusan takwas ne, gaba ɗayansu mata ne, mutum guda ne namiji a cikinsu. Ita da Hashim suka fito jere da juna, hankalinsu gaba ɗaya ya koma kansu, baki buɗe suke bin su da shi saboda ba su tsammaci haka da Daulat take da kyau ba. Zama suka yi kusa da su akan Daulat a ƙasa take gaida su, wasu su amsa a mutunce, wasu kuma a ciki ciki suka amsa mata. Harira ta kalli Hashim ta ce, "Yaya Hashim, matar taka masha Allah, ka san sai yau duk muka ganta saboda ba su yi wasu event ba, shi yasa ba mu ganta ba." Murmushi Hashim ya ce, "To kuma kenan ni ma ai hakan ne, sai ranar da aka kawo min ita na taba ganin ta." Rahima ta ce, Kai kenan, Allah ya sa da yadda kyawun fuskar yake haka halin yake, dan yaran yanzu sai a hankali, kar mu je jona mana aka yi an rasa yadda za a yi ne." Ta faɗa tana wani gatsi ne fuska. Jikin Daulat ta yi sanyi ta kuma yin ƙasa da kanta. Hashim ya ce, "Ai alhamdulillah, gaskiya na yi sa'a kuma na ji ta kwanta min a rai." Saddiqa ta ce, "Kai ta kwanta ma, amma ni tun da daɗi ya zo da maganar na ji san ban yi na'am ba. Kai ni fa ya da a ce ni ce babba sama da kai ba za ka auri wadda ba 'yar familin mu ba. Haka kawai don ana mutunci sai a fara talla kuma." Daulat ne ta miƙe tana ɗan murmushi ta ce, "Bari na kawo muku ruwa, ku yi haƙuri. Dan Allah." Tana faɗar haka ta bar wurin. Kicin ta faɗa sai da ta maida numfashi take sai tuno irin maganganun da 'yan uwan Hashim suke jifanta da su. Tuni ta ji hawaye suna bin kumatunta, hannu ta saka ta share ta buɗe firij sai duba duba take, ta gagara ganin meye ma za ta ɗauka ta kawo musu. Hashim kuwa da ike wani irin mutum ne ba wanda bai fiye saurin hawa da wuri ba, shi ma san yadda ake faɗa, shi bai san ma yadda ake faɗa ba. Don haka ya kalli Rahima ya ce, "Kin ga Rahima, wallahi in baki son na ɓatar miki ki fita harkar matata, yarinya karama za ku sa ta a gaba. Ai sai ta yi tunanin ko gaba ɗaya haka dangin nawa suke. Haba ya isa please." Jawahir ta kalli Rahima suka tafa tare da shekewa da dariya. Ta ce, "Ai yaya Hashim gaskiya ce, in ba za ka iya faɗa ba mu sai ka bar mu mu faɗa, gaskiya ce, duk inda ka zo a faɗe ta kawai." Farida ta ce, "Ai sai ku yi marasa aikin yi, wannan auren dai ba ku iya ku raba shi ba, an yi shi kenan insha Allah." Bar su yaya Farida, ni fa da ni ne yaya ma wallahi da tuni na banye musu haƙora kowacce ta ji a jikinta, cewar Farid.
To rasa kunya ɓeran tanka, sai kuma Allah ya halicce ka ƙaramin mugu. Magana kuwa a zahiri ba za a hana mu faɗi ba muddin muka ga abin faɗa, cewar Rahima. Tana ƙarasuwa da faranti cike da lemuka kala-kala da ruwan jarka, ta dire musu gefe guda, ta samu ta rakube, duk ta zama abar tausayi. Ba su taba ko abu guda ba, haka suka yi ta yi gaba, daga ƙarshe suka kama hanyar tafiya. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Piano on the beat.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so na kane ya soke raina. Bacci ban